Wa sallallahu ala nabiyil karim. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina so in yi amfani da wannan daman ne in isar da ta'aziyya na 'yan uwanmu al'ummar musulmi mutanen jihar Kaduna da suka tafi ɗaurin aure jihar Filato, za su garin da ake kira Kwamfan. Allah ya ƙaddara wata waƙi'a ta ritsa da su, aka kashe wasu daga cikinsu akan hanya, wasu kuma suna asibiti. To akan wannan dalili ne nake isar da saƙon ta'aziyya zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, kuma ina isar da wannan ta'aziyya zuwa ga mai martaba Ambasada Dr. Ahmad Nuhu Bamalli, kuma ina isar da wannan ta'aziyya zuwa ga mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar Sabon Gari, Malam Albani, kuma ina isar da irin wannan ta'aziyyar zuwa ga iyayen wa'innan jama'a da matayensu da 'ya'yayensu da al'ummar da abin ya shafa gaba ɗaya. Ina roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya ji kansu, ya gafarta masu, ya masu rahama. Kuma Allah ya ba iyayensu da 'yan uwansu da matayensu da 'ya'yansu haƙuri. To sai dai bari in yi amfani da wannan damar in sake kira zuwa ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya, Alhaji Ahmad Bola Tinubu, akan cewa nauyin da Allah mai girma da ɗaukaka ya ɗora maka na shugabanci, to idan alkiyama ta tsayu, Allah mai girma da ɗaukaka zai tambaye ka nauyin mutanen Najeriya da ke kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a wani hadisi da yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, ma'ana dukan ku masu kiwo ne, kuma kowane mai kiwo Allah zai tambaye shi abin da ya bashi kiwo idan alkiyama ta tsayu. Bal imamu ra'in, shugaban al'umma mai kiwo ne, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, Allah zai tambaye shi abin da ya bashi kiwo idan alkiyama ta tsayu. Warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, shi ma namiji mai kiwo ne akan iyalan gidansa, kuma Allah zai tambaye shi abin da ya ba shi kiwo idan alkiyama ta tsayu. Haka ita ma matar gida mai kiwo ce akan mutuncin mijinta da gidan mijinta da dukiyarsa, kuma ita ma idan alkiyama ta tsayu Allah zai tambaye ta abin da ya ba ta kiwo. Haka shi ma yaron gida mai kiwo ne akan dukiyar ubangidansa, kuma shi ma idan alkiyama ta tsayu Allah zai tambaye shi abin da ya ba shi kiwo. Wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ya mai girma shugaban ƙasa, a yau kai Allah mai girma da ɗaukaka ya ɗora ma wannan nauyi, kai Allah zai tambaya idan alkiyama ta tsayu. Ina kira zuwa ga mai girma shugaban ƙasa da mataimakan shugaban ƙasa a ɓangaren abin da ya shafi tsaro a Najeriya, tun daga mai girma NSA Malam Nuhu Ribadu da mai girma ministan tsaro babba, tsohon gwamnan jihar Jigawa, da mai girma ƙaramin minista tsohon gwamnan jihar Zamfara, mai girma Matawallen Maradun, da shugaba na tsaro na farin kaya, ina nufin DSS, Tosin Ajayi, da duk shugabannin nan da nauyin tsaro ke kansu, Inspector General of Police, Chief of Army Staff, Chief of Defense Staff, da duk waɗanda nauye-nauyen harkar tsaro ke kansu. Ina kiran ku a matsayina na ɗaya daga cikin masu wa'azi a wannan ƙasa, don Allah, don girman Allah, ku haɗa kanku, ku taimaka ma shi mai girma shugaban ƙasa akan wannan nauyi da amana da Allah ya ɗora mashi, ko kuma ya ɗauke ku a matsayinku na mataimakansa. To ku taimake shi, ku tsaya tsayin daka ku ga cewar an samar da ingantaccen tsaro a wannan ƙasa. Kun fi ni sani, babban haɗarin da Najeriya take a kai shine rikicin ƙabilanci da rikici na addini sun fi haɗari fiye da komai a ƙasar nan. Akan wannan dalili nake roƙonku a matsayinku na jagororin al'umma, wanda a yau wa'innan da na ambata, Najeriya nan a hannunku take. Ku taimaki mai girma shugaban ƙasa wa'innan abubuwa da ke faruwa nan da can a magance su. Kwanan nan irin wa'innan fitintunu sun taso a jihar Benue, inda wasu ke sa rigar Fulani, kuma ba Fulanin ba ne, su riƙa aukawa gidajen mutane suna ɓarna, kuma in abu ya taso a haɗa su faɗa tsakaninsu da Fulani da wannan ƙabila na wannan guri. Wanda ga hotuna nan duk sun bayyana na yadda ake yayyanka masu dabbobi da yadda ake bombing ɗin dabbobinsu daga sama. Ga irin abin da ya faru ba daɗewa a wajen jihar Ondo, inda aka tsare wasu matafiya, su ma aka kakkashe su. Ga ainihin masu zama a cikin dazuzzuka wa'inda ake kira kidnappers, wa'inda suke kama mutane suke garkuwa da su, a ba su kuɗi, wani lokacin ma ko da an ɗauki kuɗin an ba su kuma su kashe mutanen da ke hannunsu. Bayan wannan, ga kuma a gefe guda 'yan Boko Haram. Bayan haka a gefe guda ga wasu mutane da ake kira Lakurawa, da dai sauran ɗaiɗaikun ire-iren waɗannan mutane masu wannan ɓarna. Da ya ku jami'an tsaronmu masu albarka na Najeriya, don Allah, don girman Allah, ku tashi tsaye, ku taimaka ma shugaban ƙasa a magance irin wa'innan fitintunu. Mu ba mu koyi, mu almajiran marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ne, ba mu koyi cin mutuncin shugaban ƙasa ko aibanta shi ko zaginsa ba, domin mulkin nan Allah ne ya ga dama ya ɗauka ya bashi, kuma Allah baya kuskure. To fatanmu a haɗa kai, a gudu tare, a tsira tare, domin wannan abubuwan da ake yi ba zai haifan mana da ɗa mai ido ba. Jami'an tsaro, ku tashi ku yi abin da za ku iya yi a hana wa'innan abubuwa. A gefe guda ga yara marasa tarbiyya wa'inda suka ɓullo da salon ƙwacen waya a jihohin arewan nan gaba ɗaya, wanda wani lokaci ma kafin su ƙwace wayar sai sun sare hannun mutum ko sun soke shi da wuƙa, kuma su ƙwace wayar su ruga da gudu. Duk aikinku ne jami'an tsaro, ku miƙe ku dubi wa'innan abubuwa. Alƙur'ani mai girma, Allah ya ce, ma kana limuminin an yaqtula muminan illa khata'an. Bai dace wani mumini ya kashe ɗan uwan shi mumini ba sai dai bisa kuskure. A wata ayar Allah ya ce, min ajali zalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka annama qatala nasa jami'a. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, min ajali zalika, saboda irin wannan dalilin, katabna ala bani Isra'ila, muka wajabta akan bani Isra'il, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, wanda duk ya kashe wata rai ba tare da wata rai ba, aw fasadin fil ard, ko ya fita yana barna a cikin ƙasa, faka annama qatala nasa jami'a, kamar ya kashe mutanen duniya ne baki ɗaya. Waman ahayaha faka annama ahayan nasa jami'a, wanda ya raya rai ɗaya bai kashe ta ba, to kamar ya raya mutanen duniya ne baki ɗaya. Wani addini ne ke da irin wannan la'akari? A ce mutum in ya kashe rai ɗaya kamar ya kashe mutanen duniya ne gaba ɗaya, kuma in ya raya ran mutum ɗaya kamar ya rayar da mutanen duniya ne gaba ɗaya. Allah ya kawo wannan ne don a nisanci kashe-kashen kai. Ba ma wai ka kashe wani ba, ka kashe ranka ma musulunci ya hana. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kada ku kashe kawunanku, Allah mai tausayi ne gare ku. A wata ayar Allah ya lissafa abubuwa biyar, duk wanda ya kashe wata rai ba dalili, Allah zai mai tukuici da wa'innan abubuwa biyar. Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, wanda duk ya kashe mumini da gangan, na ɗaya fajaza'uhu jahannamu, Allah zai mai sakamako da shiga wutar jahannama. Na biyu khalidan fiha, zai dawwama a ciki. Na uku wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya fishi da shi. Na huɗu wa la'anahu, Allah ya tsine mashi. Na biyar wa adda lahu azaban azima, Allah ya mai tattalin azaba mai girma. Hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man a'ana ala qatli muminin walau bi shaɗari kalima ya'ti yawmal qiyama maktubun baina ainihi ayisun min rahmatillah. Wanda duk ya taimaka akan a kashe wani mumini walau bi shaɗari kalima, ko da da rabin kalma ne, ya'ti yawmal qiyama, zai zo ranar tashin alkiyama gaban Allah, an rubuta a gaban goshin shi wannan mutumin ayisun min rahmatillah, ɗebabbe ne daga samun rahamar Allah mai girma da ɗaukaka. Akwai hadisin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan alkiyama ta tsayi wani mutum zai taho gaban Allah, ga jini na fetsowa a cikin jijiyoyin shi, ya cakumo wuyan wani zuwa gaban Allah, yana cewa ya rabbi sal hadha limadha qatalani, ya Allah ka tambayi wannan dan me ya kashe ni. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo yana ɗawafi a ɗakin Ka'aba, yana cewa Ka'aba kina da girma, kina da ƙima, kina da daraja, kina da martaba da kwarjini a gurin Allah da gurin al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, amma ran mumini guda ɗaya tak ya fi ki a gurin Allah. A zamanin Umar bin Khattab radiyallahu anhu an taɓa kashe wani mutum guda ɗaya ba dalili. Mutane 10 ne suka yi taron dangi suka kashe wannan mutum ɗaya, Sayyidina Umar ya sa a kawo su duka a kashe su. Sahabbai suka kasa gano fiƙihun da ke ciki, har suna ce ma Sayyidina Umar, yanzu za ka kashe mutum 10 don sun kashe mutum ɗaya, mutum ɗayan nan ma yaro ƙarami. Ya ce inda duk gaba ɗayan mutanen garin Sana'a za su taru a kan ainihin ran mutum ɗaya, wallahi gaba ɗaya sai na kashe su. Wannan yake nuna mana, ya ku shugabanni, jami'an tsaro, don Allah, don girman Allah ku ɗauki matakai. Kashe-kashen nan da ake a ƙasar nan, wallahi ko shi kaɗai kurin zai iya hana mu zaman lafiya a ƙasar nan. Ku ɗauki mataki yanda ake kashe innocent people, mutanen da ba su ji ba ba su gani ba, ana kashe su ba gaira ba dalili. Wallahi wannan kaɗai kurin ya isa ya hana mu zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu mai tarin albarka. Don Allah ku dubi abin da ya faru kwanan nan, yanda aka je aka yi taron dangi aka kashe DPO. Yara matasa suka tafi suka kashe DPO. DPO nan tun yana harbi da bindiga har abin ya gagare shi, harsashin shi ya ƙare, yaran nan suka zo suka yi mai ca, suka yi mai taron dangi, wani na sara da adda, wani da wuƙa, har suka kashe shi. Dubi abin da ya faru kwanan nan a nan cikin garin Kaduna, inda aka yi ɗauki aka kashe soja. To idan gwamnati ba ta tashi tsaye ta kare wa'innan abubuwa ba, yanzu kenan ana wannan abun, ballantana lokacin zaɓe ya zo. To don Allah, don girman Allah, jami'an tsaronmu na ƙasar nan masu albarka, don Allah ku haɗa kai, ku taimaka ma mai girma shugaban ƙasa a shawo kan wa'innan matsaloli domin a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa. Daga cikin alkawarin da ake so kowane mai mulki ya ɗauka a kan jama'a shi, shugaban ƙasa ne, gwamna ne a jiha, ciyaman ne a local government, babban sarki ne a masarautarsa, hakimi ne a inda yake hakimci, dagaci ne a masarautarsa, mai unguwa ne a eriyarsa, ya tsaya tsayin daka ya ga ya karewa al'ummarsa wani abu da ake kira kulliyatul hams, wato abubuwa guda biyar kamar haka. Na farko, ya tsarewa mutane mutuncinsu. In an ce mutunci, tun daga zagi, dunguri, kisa, ya tsare masu. Na biyu, ya tsare masu hankalinsu. Na uku, ya tsare masu dukiyarsu. Na huɗu, ya tsare masu nasabarsu. Na biyar, ya tsare masu addininsu. Akan wannan muke roƙo a matsayinmu na 'yan ƙasa, ba mu da ƙasar da tafi Najeriya. Duk inda muka je a duniya, nan dai za mu dawo. Ƙasar nan ita ce ƙasarmu ta gado, nan aka haife mu, nan aka haifi iyayenmu da kakanninmu, mu ma nan muka haifi 'ya'yayenmu da jikokinmu duka. Ba ƙasar da muke alfahari da ita fiye da Najeriya. Don haka ya ku shugabanninmu masu mulki, ku yi ƙoƙari don Allah ku ɗau matakai akan tsare wa'innan abubuwa don samun zaman lafiya da ci gaba a wannan ƙasa tamu mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.